Da a yi sallah sai an yi wanka. To fa tunda Allah ya amfani da kalmar algusul, to akwai wata latifa lugawiya a nan. Wato shi gusulu a yare wankewa ko wanka, to yu'abbaru bihi an imrari yadi ma'al ma'i alal maghsuli. Yadda ake ta'abirinsa, yu'abbaru kenan. Yadda ake ta'abirinsa shine zuba ruwa tare da cuɗa hannu akan inda ka zuba ruwa, abinda za ka shi ne gusulu. Sai ka zuba ruwa sai ka cuɗa. Kenan da za a ƙaddara cewa mutum janaba ta kama shi, kawai sai tsumbula cikin ruwa ya nutse ya shiga ciki, kawai sai ya fito ba tare da ya taɓa ko'ina na jikinsa ba, yana nan da janabarsa. An fahimta? Yana nan da janabarsa ba ta tafi ba, saboda bai yi mai ba, bai yi gusulu ba. Wannan mu shine abin da mazhabin Imamu na Imam Malik ya tafi a kai. Shi yasa duk inda ake magana a farillai na wanka da na alwala sai ka ji an ce waddalku. To waddalku ɗin nan shine wannan cuccuɗawa. Mana ba kawai zuba ruwa ba, akwai sabbu, akwai nadahu, akwai gusulu, ko ka ce gasulu. Wato nadahu yayyafi kenan. A ina ake yin nadahu? Inda ka ɗau ‘yar jaririyar da take shan nono bata fara cin abinci ba, sai ta maka fitsari a jiki. Ko? Ai, kai gulam kai, afuwan. Jariri da ka ɗauka wanda bai fara cin abinci ba, sai ka ɗauke shi ya maka bawali, to na dubu za ka yi. Sai ka yayyafa ruwa, wannan ba sai ka sa ka cuɗa ba, ba kuma sai ka ɗebo ka zuba ba, a ɗan iya haka ka yayyafa haka shikenan. Ka gusar da wannan najasa. In kuma jaririya ce, ita kuma mace, sai a zuba, wato sai a wanke kai, in an zuba sai a cuɗe. Yughsalu min bawlil jariyati wa yurashu min bawlil gulami. Ita in an zuba sai an cuɗa, in jaririya ta yi bawali. Saboda haka in aka zuba ruwa sai kuma an dirza an cuɗa gurin. Shi ko yaro kawai sai a yayyafa, shine na duhu. Ko kuma wani ya zo ya bawali a guri mai yashi haka, kuma sai za a yi sallah a gurin, to sai a kawo ruwa kamar buta guda sai a zuba a kai, shi kenan, sabbu kenan. An fahimta? To kaga akwai nadhu, akwai sabbu, sannan akwai gasulu. Shi gasulu shine wankewa. To nan wace kalma Allah ya faɗa? Yake hatta tagtasulu. Da haka wankan janaba sai an zuba ruwa kuma sai an cuɗa. Kuma cuɗa wannan ko ina kaf jikinka sai ka cuɗa shi. Inda ka bar baka cuɗa ba, ka bar janaba. Domin hadisi annabi sai ce inna tahta kulli sha'ratin janaba faqsilu sha'ra wa anqul bishanata. Yace a ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba. Ka ga ko jikin ɗan adam kaf matsalar gashi ne. Kaga kenan da ya ce ku wanke gashi, kenan duk jiki sai ka zuba ruwa sai ka cuɗa. Inda hannunka ba zai kai ba, inda wani wato yanki tsimma mai kyau, sai ka jiƙa shi, sai ka riƙe shi ka dinga daura bayanka da shi. Kaga hatta hanci sai ka zira hannunka, domin akwai gashi yana fitowa, sai ka zira ka dirza. Domin shi wankan janaba idan fa bai samu ba, to babu fa batun sallah. Idan tsarki bai samu ba, to babu batun sallah. Da haka wannan shine abin da Imamu na Imam Malik rahimahullah ya tafi akai. Gusulu ɗin nan a duba shi akan sha'anin luga yadda wato suka fassara cewar A zuba ruwa kuma a cuɗa. Da haka a wankan janaba, idan ba za ka iya yin yadda aka sifanta a karatu ba, to kada ka gaza kwara ruwa a jiki da kuma cuɗa ko'ina da ina. Don kai haka ka yi wankan janaba, ruwa ya shiga ko'ina, hannunka ya taɓa ko'ina. To in kai wannan shikenan, shine ta'mimul jasad bil ma'i kenan ko? In kai wannan shi ma yayi.